Insha Allah, yanzu abin da ke gabanmu shine za mu gabatar da Malam Abbare, wanda zai yi magana akan jihadin Sheikh Usman bin Fodiyo da kiran Malam Zakzaky Hafizahullah. Sheikh Malam Abbare, tafaddal bi salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. Insha Allah, lokacin malam minti 40 ne.
Insha Allah. Na gode. Akwai sharbi mai. أعوذ بالله، يا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، حبيب إله العالمين، النبي الأمجد المحمود الأحمد، حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد. وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين، سيما صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. To, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, kamar yadda masu gabatarwa suka ambata, wannan maudu'i mai gayar muhimmanci, jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo da kuma kira na jagoranmu Allama Sayyid Ibrahim Yakubu El-Zakzaky. Da ko shi wannan maudu'i kaɗai ya ishi wannan taro baki ɗaya, kuma ya zanto ya ba da natijar da ake buƙata. Sai dai kash, abin tausayi, abin takaici shine wanda aka baiwa, ya zama na cewa da an samu waɗanda suka dace da wannan maudu'in, lalle da an samu ƙaruwa mai yawan gaske, wanda zai zamanto ya ba da abin da ake fata da fa'idan da ake nufi. To sai zamto an min magana akan maudu'in kuma a ƙurarren lokaci sosai gaskiya, don ina ga ko shekaran jiya ne ko kwana 4 dai haka da suka wuce aka turo min maudu'in cewa ni ban yi tunanin ma zan yi magana ba sassa, tunda kullum ana ta yin magana ɗin, kuma dai akwai malamai daban-daban wanda ya kamata mu ƙaru da su. To har wala yau kuma mun taso daga tafiya muka zo nan, na zo ni shekaran jiya da daddare, muka wayi gari jiya aka ce ranar Asabar zan yi jawabi da yamma, sai kuma da daddare ƙarfe kusan 1 aka ce to da safe zan yi jawabi yau. To shi ma sai ƙara takura ainihin wato tunani da nazari akan shi wannan maudu'i. Don haka ina fata a yi haƙuri, a yafe mana, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sa nan gaba a sake sanya wannan maudu'in ya zama ko waɗansu ko mu, ya zama an ba da lokaci mai yalwa wanda zai zama to ya fitar da abubuwa da daman gaske a wannan maudu'i mai girma saboda shaksiya da girman Shehu Usman Dan Fodiyo. Zan fara da abin da aka soma da shi, shine cewa an ce jihadin Shehu, ba a ba da wani janibi ba, kamar ko a ce darussa daga jihadin Shehu ko yadda Shehu ya jihadi, kawai dai an ce jihadin Shehu a buɗe. Don haka zai zama kenan ta iya yiwuwa wanda ya ba da maudu'in abin da yake so daban, abin da za mu tafi a kansa daban. To amma dai inaya muke nema a wajen Allah Maɗaukakin Sarki da ya samu dace, saboda na ga shi theme ɗin taron, wato taken taron. Taken taron na cewa halin da muke ciki, ina mafita, To kaga wannan ni ta nawa janibin zai bani dama in kalli abin da sunan cewa jihadin da Ɗan Fodiyo ya yi ya ba da wata mafita, kuma wannan gaskiya ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wannan al'umma baiwa da Shehu Usman Ɗan Fodiyo, wanda yake gaskiya a wannan nahiya da ma duniya baki ɗaya, samun irin su Shehu Usman Ɗan Fodiyo kai abu ne mawuyaci ƙwarai da gaske a cikin al'umma idan ba annabawa da a'imma ba. Shehu Usman Ɗan Fodiyo ya taso kamar yadda kowa ke tasowa, ya karatunsa, ya Insha Allah. To, don haka Shehu Usman Ɗan Fodiyo tagammadahu Allahu bi rahmati, ya samu kansa a cikin wannan al'umma, ya fito a gidan karatu da malanta ta addini. Shi ya sa ma ake ce masa Usmanu bin Fudiye da harshen Fulatanci. Wato, kaman ka ce ɗan masani, na san da an yi wani shahararre a nan Kano ana ce masa Ɗan Masanin Kano. Ko ba haka ba? To, Shehu Usman Ɗan Fodiyo kaman ka ce ɗan masani, saboda mahaifinsa masani ne, masanin da ainihin wato karin magana cikin hikima. In an ce mutum Fudiye, wato ya gaji sanin a wajen iyaye da kakanni, ya gaji sanin. Don saboda haka sai zanto kuma ya yi fishe a wannan fannin da iyayensa da kakanninsa suke a kai. An lura da magana ta? Wato ba wai sai a ilimin addini ba, in a Fulatancin ake magana. Misali a ce wannan mutumin yana aikin kilishi, mun san dai kilishi ai ko? To amma yanzu a duk al'umma ba wanda ya kai shi kilishi mai kyau. Amma babansa ma kilishi yayi, kakansa ma kilishi yayi, kakan kakansa. To sai a ce masa Ɗan Fudiye, amma a me? Ban ji ba. To shi Ɗan Fodiyo shi kuma Ɗan Fudiye ne, amma a me? A ilimin me? Addinin Musulunci. To shi ne ma'anansa da Fulanci. Don saboda haka Shehu Usman Ɗan Fodiyo da an ce Ɓii Fodiye, ɓii shine ɗan da Fulanci. To an san kawai masani ne, ɗan masani, jikan masani, tattaɓa kunnen masana. Amma Shehu Usman Ɗan Fodiyo, baiwa da Allah Ta'ala ya masa a cikin danginsa da al'ummansa shine nazartan al'ummarsa, ya fahimci ciwonta, ya gane kuma magungunan da ya kamata a bata. Kamar yadda ɗazu su Dr. Sunusi suke cewa, wato a bada abu inda ya dace, a lokacin da ya dace ko? To Shehu Usman Ɗan Fodiyo ya gane me ya kamata a bayar kuma da yaushe ya kamata a bayar da shi. Wannan baiwa ne da Allah wa Shehu Usmanu, Allah ya ƙara masa rahama. Shehu Usman Ɗan Fodiyo ya taso ya samu al'ummansa mafi yawa musulmai ne. Musulmai ne, akwai maguzawa. A lokacin babu Christianity a ƙasar nan kwata-kwata, saboda mu dai nan nahiyar yawanci wato Turawa ne suka zo da Christianity. Don haka musulmai sai maguzawa, masu bauta gumaka, masu bauta wa rana, masu bauta abubuwa daban-daban, dodanni har da sauransu. To amma Shehu sai ya tadda akwai kuma ilimi na addinin, akwai malamai da suke takama da malanta da gaske, wanda wallahi a lokacin ko jami'ar Misra ka je, to in kai karatu a zaurukan malamai a ƙasar Hausa, to sai dai su nuna maka murɗa harshe irin na Larabawa, amma dai ba wai su fi ka sanin baƙin Larabci. Allah ya wa al'umman baiwa da ilimi, ga Alƙur'ani, ga mahaddatansa, ga masu tafsirinsa, ga masu bayanin Larabci su yi fashin baƙi a kowane ɓangare sun sani, musamman irin su Modibbo Jibrila, wanda ake ce masa tekun ilimi. Shi teku ne a ilimi, kowane mutafannini ne, kowane fanni ya sani daidan gwargwadon hali. Ana tutiya da ilimi cikin ƙasar Hausa sosai na addini, Malamai suna zuwa zauruka su zauna su karanta, ga mutum ya harɗe ƙafa ya karantar akan buzu shekara 50, babu wanda ya zai ƙure shi. Ana da wannan. Amma menene aka rasa? Abin da aka rasa sai zamanto cewa wannan al'ummar tana hannun waɗansu mutane azzalumai, waɗanda su ne suke da iko da mulki a hannunsu. Su kuma masana Allah da manzan Allah, masu kira a dawo ga Allah da manzan Allah, sai suka zamanto suna ƙarƙashin waɗannan shugabannin, suna musu ɗa'a 100 bisa me? Bisa 100. Suna bin su sai abin da suka ce. Suna ganin waɗannan su ne ke da haƙƙin kafa doka, su ne ke da haƙƙin a bi su, su ke da haƙƙin rabon dukiyan ƙasa, su ke da haƙƙin sawa da hanawa. Su kuma malamai abin da suke buƙata shine a yarda musu su yi wa'azi, su koya mutane alwala da sallah. Malami in ya kai malami shine wanda ya fi kowa yawan jama'a, in ya fito ɗu sai a biyar ya yi nisa ai, shikenan wannan ake takama da shi. Amma jama'an nasan gaba ɗaya na waye? Na wannan azzalumi, saboda shi ma a aljihun azzalumin yake. Wannan ya haifar da lalashewan tarbiyya na al'umma, sata da barna da yaudara da tsafi da maita da bori da abubuwa daban-daban suka shiga cikin al'umma, suka rikita komai. Ya zanto cewa kowa na tsoron ɗan uwansa, babu aminci. Aka fuskanci duniya, ana neman duniya a shi daɗi, kowa akan mulki sai ya kashe kowa, har ɗan uwan shi, har ubansa. Sarki in ya tsufa bai mutu da wuri ba, ‘ya'ya cikin ‘ya'yan suna iya yin sanadin yadda za su kashe shi kawai su samu su hau sarautar. An gaji da tsoho, ƙani na iya kashewa, gari su kai wa gari hari. Don haka sai zanto ba a zauna lafiya ba, ana wayyo Allah. Wannan ya shigo da talauci da fatara da miyata da wahalhalu cikin al'umma. Ana cikin wannan hali sai zamanto cewa kenan kullum abin da malamai suke magana akai shine, jama'a a ji tsoron Allah, a gyara halaye da ɗabi'u, jama'a a ji tsoron Allah, shikenan a kyautata alwala, a kyautata sallah, a kyautata kaza, ana rayuwa haka nan. Amma kullum al'amuran kuma ƙara lalacewa ne suke yi, lalacewan kuma mai gudu sosai. To ana cikin wannan hali, Shehu Usman Dan Fodiyo tangammadahu Allah bi rahmati, shi da ya taso sai zanto mahangansa da irin yadda yake kallon al'umman ya bambanta da sauran malamai, sannan yadda yake ganin mafita ya bambanta da sauran 'yan al'umma. Shehu Usman Dan Fodiyo sai ya yi kira, shi ake cewa jihadin Shehu Usmanu, da Allah shi yasa aka bada maudu'in da wannan suna, jihadin Shehu. Amma a yau saboda makircin Bature, da an ce jihadin Shehu, abin da ke zuwa ga kwakwalen mutane shine Shehu ya ɗauki takobi ya yi yaƙi, ya yi yaƙin kaza, ya yi yaƙin kaza, ya yi yaƙin kaza, ya fi ƙarfinsu, ya bubbuge su, ya hau mulkin da ƙarfi ya riƙe. Sai ce jihadin Shehu. A Shehu ma jihadi yayi. Ya kama mutum sai ya kabbara ya kashe wani ɗan Boko Haram, sai ce Allahu Akbar, shi ma jihadi yake yi. Alhali Shehu Usman Dan Fodiyo jihadin da yayi na kawo sauyi ne a kwakwalen mutanen domin su gane menene mafitansu su koma zuwa gare shi. Kuma cikin yin Allah da taimakonsa da ainihin wato taufiƙinsa, sai Shehu ya dace zuwa ga nasara. Shehu Usman Dan Fodiyo tangammadahu Allahu bi rahmati, abin da ya fara ambato shine sauyawa kalmar la ilaha illallah fassara daga yanda da ake kiranta a wani zamani zuwa ga yanda za a kira ta a zamaninsa. Alal misali, yanzu duk wanda aka ce masa la ilaha illallah, malami a zaure, sai fassara mai sauƙi a bakin kowa, jahili da malami: babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Ko ba haka ba ne? Abu mai sauƙi, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Shehu Usman Dan Fodiyo shi yanda ya kalli abin shi ne, abin bautan a zamanin Muhammadun Rasulullahi Sallallahu alaihi wa sallam, a zamanin manzon Allah an yi wayo ne, aka kawo itatuwa aka kafa, aka musu siffa na mutum, aka ce su ne masu ba da doka da oda. Haka in ana son a kafa doka, sai a zo gaban gunki, amma ƙarya ake, sai a yi kaman ana jin magana ne, ehe, me aka ce? To ya za a yi? Sai to jama'a ku saurara, a Lata da Uzza da Manata sun yi bayani, a tsaya a ji, to sai a yi magana. Don haka an yi wa mutane babarodo ne, amma kuma in an tashi, in itatuwan suka tsufa, akan ɗauka a kai su tsakiyar gida a faskara su, a bai mata su yi tuwo, a sake saro wa'in sabbin iyayen giji kuma a kawo. To Ɗan Fodiyo sai ya ce la ilaha illallah, wala lamiɗo sai Allah. Wala moye? Wala lamiɗo sai Allah. Na san Fulani suna ji na. Wala lamiɗo sai Allah. Wato babu sarki. Yanzu kuma ba babu abin bautawa da gaskiya ba ne, babu sarki. Maganar ɗaya ce, amma babu sarki sai Allah. Saboda a zamanin Ɗan Fodiyo, sarakunan nan su ne suka zama iyayen giji, su ne masu ba da doka da oda, su ne masu sawa, masu hanawa, amma akan biyan bukatunsu, wanda biyan bukatun zai haifar da wato ɓarna mai yawa a bayan ƙasa. To wannan ne ya sa al'umman ta dare biyu. Sai zama Shehu Usman Dan Fodiyo, wannan fassara da ya yi, sarakunan gargajiya sun gane ta sosai fiye da ƴaƴansu. Kamar yadda Allah Ta'ala ke cewa ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, sun san Annabi kamar da suka san ƴaƴansu. To ai ba wai gani na fiska ba ne, Annabi na iya zuwa wani gari, an lura ko? Kuma wani ya ce wannan waye ne? A ce masa shine Muhammad wanda yake kira ga addini, kuma ya haddace Attaura. Saninsa da suka yi shine da'awar manzon Allah itan ce ba shakka, babu kokonto, idan ya bayyana to fa zai zama daban, kuma kiran da zai yi a koma ga mahalicci. Don haka Shehu Usman Dan Fodiyo, yanda sarakuna suka gane manzon Allah suka ce ba su yadda ba, haka duk masu mulki da iko suka gane Shehu Usman Dan Fodiyo a fili, suka ce a'a, wannan ba zai yiwu ba, babu sarki sai Allah kuma, a wannan ba zai yiwu ba, a dai canza, a samu dai abin da za a faɗa. To nan ne fa da'awa ta soma, sai ya zama wannan kalma ta bara'a ta la ilaha illallah, to Shehu Usman Dan Fodiyo ya fitar da ita a fili, ta tsaya daram akan kafafunta. Yanzu abin da ya rage, wanda ya amsa kiran Shehu domin aikin kawo gyara ƙarƙashin la ilaha illallah, ya zo a mar ƙarin bayani me ya kamata a yi. Wanda yake ganin shi kuma zai kare sarakunan ƙasar Haɓe da abin da suke tare da shi, shi ma in ya so ya je su su mar ƙarin bayani. Amma mene? Wa bada bainana wa bainakum al-adawatu wal baghdha abadan. Kawai gaba da ƙiyayya ta bayyana tsakanin Shehu da azzalumai. Kiran Shehu ya fito fili, ya ɗaga tutar la ilaha illallah domin kawo gyara. Shehu Usman Dan Fodiyo cikin bayanan da ya, wanda ba zai yiwu yanzu a wannan ƙanƙanin lokacin kawo komai da kuma ba, a taƙaice Shehu abin da ke bayyana wa al'ummansa shine duk lokacin da al'umma ta shiga halin ƙaƙanikayi, ta shiga ɓaganniya, ta faɗa hannun azzalumai, to ta koma ga Allah mahaliccinta, shine mafita a gare ta. Ta koma ya zuwa ga koyarwar manzon Allah, shine abin koyinta. Manzon Allah an sanya shi ne alami, abin koyi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kyakkyawan abin koyi manzon Allah. Wa za a bi? Allah Maɗaukakin Sarki. Daga Shehu shi a fahimtansa, in dai wannan al'umma tasa tana neman mafita da gyara, to abin da ya cancance ta, ta dawo ya zuwa ga wanda ya halicce ta tukuna, al'umman ta san me yasa ma aka kawo ta duniya, me yasa ma aka halicci duniyan, aka saka ɗan adam a ciki, su gane wannan. Allah Maɗaukakin Sarki wanda shine allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, shi ya ajiye mu a bayan ƙasa. Ba abin da muka yi wa kanmu, shi ya mana komai. Wannan zama a bayan ƙasa, Allah ne ya cancanci mu tambaya. Mu ce to ya Allah, ya kamata mu rayu a bayan ƙasa? Kamar haka hankali ya kamata ya tambaya. Saboda mene?
Ai lallai dukkan makera abubuwa mun san su suke ba da ƙa'idojin rayuwa da abin, ko maƙerin rediyo, ko maƙerin mota, ko maƙerin jirgin sama, su ne suke rubuta manual su bayar ga yadda ya kamata a rayu da abin. Idan har mota wani ne ya yi haɗe-haɗen kayan Allah a bisa ƙoƙarinsa da juhudinsa da fahimtansa ya yi mota, sai ya ga inda ake saka ruwa, ga inda ake saka iska a taya, ga inda ake saka mai a tanki, ga inda ake saka baƙin mai a injin, ga gurin da ake taka birki, ga inda ake murɗawa a kwana. Don Allah jama'a, wa zai rayu da motar nan lafiya bai bi ka'idan nan ba? Misali yanzu tayun nan, sai mutum ya to shi ba zai sa iskan ba, sai shi a ɗebo masa yashi a zuba cikin tayun, a koma a ɗaure su. Sannan tankin mai, ya ce a kawo mini ruwa, ya cika tankin, ya ce direba ja mu tafi. Ina za a je? Babu inda za a je. Ko ashe ga birki, ya ce shi ba zai taɓa birkin ba, zai shafa miro ne motar ta tsaya. Sai da ya hango mutane sai ya shafa miro. To wayanda ke gaban sannan ya za a ƙare? To wa ke shakkan Allah ne ya halishe mu a cikinmu? Wa ke shakkan Allah ne ya duniyan nan, ya yi iska, ya yi ruwa, ya yi ƙasa, ya yi mana iri na shi na komai? Masara ne, maiwa ne, gero ne, dawa ne, shinkafa ne, alkama ne, kayan marmarinmu ne, gwaba ne, gwanda ne, ayaba ne, komai. Ya mana duk abubuwan da muke buƙata. Sannan kuma shi Allah maɗaukakin sarki shi ya wajabta mana mutuwa. Kowa barran wa fajiran ya san zai mutu. To wannan Allah shi ya cancanci mu tambaya ya ya kamata mu rayu. To Allah bai jira mu bashi amsa ba, saboda shi ra'ufur rahim ne, ra'ufun bil ibad. Sai ya aiko annabawa, shikamakon su manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya zo da shiriya da addinin gaskiya, ya nuna mana yadda ya kamata mu rayu. Kuma bai wanda Allah ya wa jama'ar Shehu, to mafi yawansu ma sun amsa kiran Allah ɗin, musulmai ne su, sun she la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Daga tunatar da su ya kamata a yi. In za mu yi gyara, to mu koma ga Ubangijin da ya yi mu. In za mu yi gyara, to ga nan manzon Allah abin kallonmu shine madubinmu. A taƙaice Shehu akan wannan ya yi gwagwarmaya. Amma me ya fuskanta? Ya fuskanci abubuwa da yawan gaske, sai dai mu ambaci uku saboda darasi a nan. Na farko, Shehu Usman Dan Fodiyo gwagwarmayansa da ta fito da wannan shakali, to sai ta yi kama da gwagwarmayan dukkan annabawa. Sai ya zama wannan gwagwarmayan yanda ya faru a zamanin Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Annabi Isa da manzan Allah, shi ya faru da Shehu Usman Dan Fodiyo. Shi ne ba yanda za a yi azzalumai na iko, maƙiya Allah da manzan Allah na iko, sannan ka zo da kira zuwa ga gaskiya a koma ga Allah da manzonsa, su ɗin su yarda da kai, ba zai yi ba, ba zai yi ba. Don haka Annabi Ibrahim alaihi salam ba rigima yayi ba, ba faɗa yayi da mutane ba. Na'am. A'a, da gaske? To ai kin dagula min lissafin ma gaba ɗaya. Tashe minti 10. To sallu ala Muhammad wa ali Muhammad ya Allah. Na'am. To insha Allah. Ina godiya. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad ya Allah. To sai zama abin da sunna ta azzalumai ta tabbatar, ita ta tabbata akan Shehu Usman Dan Fodio. Duk wani azzalumi, ba batun cewa yana addinin musulunci ko yana addinin gargajiya, shi kawai yana kin Dan Fodiyo. Sannan sai ɓata shi, ɗan Fulani agwai, ɗan Fullo agwai, ɗan Fulani agwai, ɗan aikin kenan.
Shehu Ɗan Fodiyo sai da ya ce da Fulatancin nan riga ne, da zan tuɓe ta in ajiye don a gane ina kira ga addinin Allah ne. To shi ɗin ma hakan ma bai tsira ba, sai aka ce yawwa, to kun ji Fulani tsinannu. Ɗan Fodiyo ma ya ce baya son Fulatancin naku shegu. Ya ce da Fulatancin riga ne ma dama ya tuɓe ta. ‘Yan iska kawai. Shi cewa ya saboda yadda ake saddu da sunan me Fulatanci. To da Fulatancin riga ne zai tuɓe ta ya yi tajiridi daga gare ta a gane musulunci yake kira ga. Sai ka ce yawwa, to kaji ma gaba ɗaya zuriyar ta san ma tsinanniya shi. Kai shi ma yana cewa dama ya fita. Amma ko ba a daina fa zaginsa ba. Ya sha wahala, ya yi fama. Abu na biyu shine almajiransa. Almajiransa, duk wanda ya amsa kiran Shehu, da akwai abin da ke burge shi ya amsa. Shehu yana wa'azi, yana caza mutane, kar su yadda da zalunci, kar su yadda da barna, kan ne yana kiran su ya zuwa ga tauhidi. Amma in mutum ya zo, to tarbiyya ake bashi. Wani yakan ɗauka ne ya zo ne kawai ya gama a kwashe sarautar. Sai Shehu ya ce to ka kula da sallah. Sai ta yin sallah ya tashi, to kana sallan dare, sai ga shi ba ya zama ɗan gidan ta sallah. To sai ya lallaba kawai ya bar tafiyan kaji, kai shi ya gaji. Shi in mutum ya zo sai a ce kana karatun Qur'ani? Ko ni ban bai iya bakin Qur'ani. To ka koyi karatun Qur'ani tun daga alifun ba'un. Tarbiyya yake bayarwa. Doka Shehu ya sha wahala wajen ba da tarbiyya ga almajiransa, su Umarun Dallaji, su Suleiman ɗan Abu Hama, su Buba Yero, su Yakubu, su ainihin wato Abu Zaki, su Abdurrahman. Duk wanda ya bai tutoshin nan, malam, almajirai ne raunana, marasa sani, marasa ainihin wato me zan ce, wato tarbiyyar ruhi. Shehu ne ya rina su, ya tarbiyyantar da su, dubban mutane suka koma ga Allah. To da su ne ya yi amfani wajen kawo sauyin. Saboda mene? Ai annabi nasirul haqqi bil haqqi ne. To Shehu Ɗan Fodiyo abin da ya koya wa almajiransa shine, in muna son mu kawo gyara, to mu kuma mu yi me? Mu gyaru. Wannan shine ka'ida. Daga Ɗan Fodiyo bai yi saurin murƙushe zalunci ba. Abin da ya damu da shi shine suwa za su riƙe al'amura in an kawar da zalunci. Kuma wannan manhaji ne na annabawan Allah. Kowane annabi, wallahi Annabi Musa bai gagare shi ba. Ran da ya je gaban Fir'auna, in Fir'auna ya masa, ya kama shi, ya ɗaga shi kaman kwaɗo, ya buga shi da ƙasa, ya cika kan, ba komai. Ƙarfin annabawa ne fa yake da shi. Ruhul Qudus ne fa yake tare da shi. Zai iya ɗaga duniyar nan fa ya wantsalar da ita, zai iya dakatar da rana fa. Amma mene? Su wane ne za su riƙe amanan al'umma? Shine damuwan Annabi Musa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da'awansa shekara 13, damuwansa shine suwa za su riƙe al'umma. To Shehu Ɗan Fodiyo ya sha wahala akan wannan. Sai mu dawo cikin 'yan sauran mintoshinmu ya zuwa ga wannan kira ta jagoran mu Allama Sayyid Ibrahim El-Zakzaky. Tunda daman takenta shine wato halin da muke ciki, menene mafita? Jagoran mu Allama Sayyid Ibrahim El-Zakzaky hafizahullah, wannan kira da yake ba ta da maraba da ainihin ta Shehu Usman Dan Fodiyo. Kuma mahanga ta su malam a wannan zamanin, irin mahanga ta su Shehu Usman Dan Fodiyo ne a zamaninsu. Shehu Usman Dan Fodiyo, sarakuna na mulki suna ɓarnansu, suna komai, sai ya fassara kalmar la ilaha illallah, fassaranta kenan, fassaran nake cewa, sai ya fassara ta da babu sarki sai Allah. Su malam hafizahullah da suka taso a wannan zamanin, wanda Allah ta'ala musu baiwa da kallon al'umman da nazartanta da ganin halin da ake ciki da kuma menene mafita, sai su malam sai suka ɗaga tutar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Sai su malam suka ce babu hukuma sai ta Allah. Malam, wannan abu mai sauƙi ne, ko menene tashin hankali a ciki? Yanzu da Allah aka ce inal hukmu illa lillah, waye hankalinsa zai tashi? Amma da yake su malam sun san zamanin, kuma baiwa ne na Allah, sun kuma nazarci zamanin, kuma Allah ya nuna musu mafita. Da suka ce babu hukuma sai ta Allah, habba malam, yanzu kai talaka ma mai ruwanka, ka ma sani ne?
Sai ka ji ana motsi daga fada a Lagos. To wallahi ba za a yadda ba, sai dai a rushe ABU gaba ɗaya da wannan ra'ayin Malam Zakzaki ya bayyana a cikin al'umma. Wallahi ba za a yadda ba. Tun zamanin Obasanjo yana kan mulkin soja, suka ce sai dai su rushe ABU gabaki ɗayanta da wannan ra'ayin malam cewa babu hukuma sai ta Allah. To ba za a yadda ba. Kai yanzu in aka ce maka babu hukuma sai ta Allah, sai ka ce haka ne, me matsalanka? Baka da wani matsala. Amma masu iko fa suna ganin wannan shine zai naɗe taburmansu kaf, ya kai su kabari, ya shimfiɗa gaskiya da adalci. Don haka sun firgita ba kaɗan ba. A cikan wannan gwagwarmayan shekaru 25, su malam sun yi bayani a Ƙofar Doka cewa don rashin kunya wannan hukuma sai suna sha wai sun makara, ba su ainihin murƙushe malam da wuri ba, wato ba su murƙushe wannan da'awa da wuri ba har ta yi ƙarfi. Malam ya ce ka ji rashin kunya, babu wani wai cewa ba ku farka da wuri ba, tuntuni kun farga kuma kun yi iyayenku. Allah ne bai rusa da'awar ba. Sun yi ba abin da ba su yi ba, tun kowa bai san malam ba, su sun nemi su halakar da malam. Amma malam ba ya she sun yi niyan su murkushe ni ba, cewa wannan da'awa, amma dai mun san ai waye kira zuwa ga da'awar. To da haka malam din suke nema su murkushe, amma Allah ne bai ba su sa'a ba, Allah ne bai sa sun dashe ba, kuma ba za su dashe ba har abada. Haka wannan da'awa ta jagora sai ya zamanto cewa a halin da muke ciki na zalunci da barna da lalashewan tarbiyya da lalashewan al'amura da ƙarya da sata da zinace zinace, duk abu na fasadi ya bayyana. Su malam suka ce su mafitansu a nasu mahangan shine a dawo zuwa ga Allah, ai koyi da Muhammadun Rasulullah. Shine mafita. Don haka a dawo da addinin musulunci, a koma ya zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan da'awa sai ta gamu da ainihin abun da da'awowi na annaba suke gamuwa da shi, na ainihin wato ƙiyayya daga azzalumai. Amma shi ma malam cikin jarrabawan Ubangiji sai zanto an saka masa riga, rigar da har yau har gobe ana son a tuɓe ta bata tuɓuwa, kamar rigar Shehu Usman Dan Fodiyo ta Fulani. Shehu bai taɓa kira zuwa ga yare ba, bai taɓa kira zuwa ga ƙabila ba, amma kullum ne ake cewa jihadin Fulani. To malam hafizahullah shi kuma ɗan Shi'a ne, Shi'a suke yi. To menene Shi'an su za su fassara? Shine ƙur'anin mu daban, mu Ali muke bi ba annabi ba, muna auren mutu'a, muna zagin sahabbai, maganganu daban-daban, sai mutum ya riƙe kai shi wayyo ya haka kuma. To shine su dokta suke cewa dole sai da bayani, wato jihadu tabyini, sai da bayani, saboda an ɓata mu, an rikirkita komai. Kwanan nan na je wajen wani ɗan uwana na jini, na masa gaisuwan sallah, ɗan izala ne na ƙin ƙarawa. Sai muna taɗi da shi haka, sai ya ce, a na ga abin da ya same ku a Abuja, an sassari yan uwa, an harbi sun shi, haka ne wallahi, kaza kaza, yaya? Sai shi ai wato abin ne, wato zalunci ne dai Malam Abbare, zalunci ne, sai dai kawai haƙuri. Yi na ji tafsir ɗin Malam Zakzaky yayi a rediyon Amana na Gombe, ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 12 na dare suke sakawa. Ai wallahi ashe Ƙur'anin mu ma ɗaya ne, wallahi Ƙur'anin mu ma ashe ɗaya ne. Na ce haka ne ya gimba? Ya ce to abin ne da ba za ka gane wani abu, amma yanzu za ka iya ganewa. Na ce to alhamdulillah. Da muka tafi muka shiga mota har na yi ta bayana, ce kai yau na ji daɗi, don shi ne kaɗai a duk zuri'ar mu ɗan ƙungiya. To shi ma alhamdulillah ya dawo. Sauran zuri'ar mu ya fi gari 30 a yankin Gangoje a Bajoga kaf muna tare da su a wannan harkar, alhamdulillah. Amma dai ɗan ƙungiyar ma ya dawo insha Allah. Menene? Saboda yadda aka ɓata abin a wajensa. Yanzu da ya ji kawai malam na karanta ayan Alƙur'ani na fasara kaɗai bashi mamaki yayi. Rigar Shi'a, rigar Shi'a, rigar Shi'a, rigar Shi'a. To mu ma sai ya zama har ma mu ma wai kuma za a taya. Eh, mu shi'an shi muke yi, ba ma faɗa da gwamnati. Kai waye? Gwamnatin mene? Mai yin mene?
Sai dai in baka fahimci inda aka dosa ba. Don haka jagoran mu Allama Sayyid Ibrahim El-Zakzaky, da'awansa a fili take cewa wannan gwagwarmaya, su malam sun faɗa a taron Sisters Forum da Academic Forum. Inda nake magana shine rigar da aka sa su jagora, cewa kullum magana kenan Shi'a, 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 kuma al'umman wai ita ne za ta fassara mana Shi'a. An lura ai. To wannan yasa dole 'yan uwa a ƙara dagiya wajen bayani. Komawa ga Allah da manzon Allah shine ai bin maganan manzon Allah. Cikin zantukan manzon Allah har da wasishi ga iyalan gidansa, ko ba haka ba ne? To in ka bi wasishin da annabi yayi, waye ka bi? Waye aka bi? Annabin aka bi ai. Don haka ba wani abu ba ne, wato muna kan tarbiyya da koyarwa ta iyalan gidan manzon Allah, ba sai mun keɓance kanmu ga wata mazhaba sannan mu faɗi haka ba. Musuluncin da manzon Allah ya zo da shi shine a bi Allah, a bi manzon Allah da iyalan gidan manzon Allah. Shi. Sannan kuma wannan musuluncin, musulunci ne irin na sauran annabawan Allah, wanda ba za a yarda da zalunci ba, ba za a yi saranda daga dokar da ba ta Allah ba. Allah batotar shi za a bi, shi ake bi. Don saboda haka a wannan ba wani sabon abu ai. Zancen Allah ɗin ake bi. Allah ne ya ce wa annabin ya ce a bi iyalan gidansa. Allah ne ya tsarkake iyalan annabin. Allah ne ya zaɓe su a'immatul huda, ba wani ba. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki da ya aiko da wannan saƙon, a cikin saƙon har da soyayyen iyalan annabi da bin a'imma na iyalan annabi. Wannan jarrabawa ta sa da ashe Shi'ar riga ne, ko ba lura ba, sai a cire ta a aje a yi musulunci. A ga kuma musuluncin har da Allah da annabi da iyalan annabi. Bin iyalan annabi ba wani abu ba ne face musuluncin ake yi. Shikenan magana ya ƙare. To amma ya za a yi a cire? A garin cewa to a tuɓe Shi'ar, to sai a ce yauwa, to kun ji ma shugaban 'yan Shi'an ma ya ce Shi'ar ba ta da kyau. Kamar yadda Ɗan Fodi ma da ya ce da Fulatanci riga ne, da na ya kai, to kun ji Fulani. Shi da kuke karewa ma ya ce Fulatancin ma bai da kyau. To don haka ba sai mun ce Shi'ar kaza kaza, ba rigima za mu yi da Shi'ar ba, amma a gane me muke yi. Gwagwarmayan kawar da zalunci da tabbatar da adalci a bayan ƙasa. Menene adalci? Bin Allah Maɗaukakin Sarki shine adalci. Mu koma zuwa ga mahalicci. Don haka wannan da'awa ta gamu da ainihin wato jarrabawowi irin na annabawa. Zan rufe da cewa wannan al'umma dole mu kalli abun ta fiska biyu. Na farko, wannan da'awa da su malam suka kira mu tana da kamanceceniya da Ɗan Fodiyo 100 bisa 100. Shi ya sa ma a wani taronmu na Kawtal Ko'e na Fulani, da na yi bayani a kan Shehu Ɗan Fodiyo, na zo na yi bayani kan jagoranmu, sai na ce musu, to yanzu kun fahimci bayanin? Suka ce eh. Sai na ce to yanzu kun ga joni, wato da Fulatanci nake musu magana, to joni on ngi'i Shehu dilli, Shehu warti. Sai suka ce eh, Malam Abba da min kefti wallahi, Allah barkiɗin. Sun gane. An lura ko? Shehu ne ya tafi. Shehu ya me? Ku gaya min, Shehu ya tafi? Shehu ya tafi? To wannan shine abin da Fulanin daji suka gane lokacin da musu wannan bayani. To yanzu ma ba wai wannan tafiya da tafiyar Ɗan Fodiyo Ɗan Juma ne da Ɗan Jummai ba, a'a, Hassan da Husaini ne, ciki ɗaya suka fito, uwa ɗaya, uba ɗaya. Kuma su malam hafizahullah, saboda ainihin wato girmama na gaba, suka ce su Ɗan Fodiyo su ne Hassan, nan kuma su ne, shi ya sa ma ga mu ga ƴan Nijar muna tare, dukkan mu Hassan da Husaini. Maratta cikin Nijar, mahaifar Shehu Usman Ɗan Fodiyo. Zaria cikin Najeriya, mahaifar Sayyid Ibrahim El-Zakzaky. Don haka wannan tafiyar irin ta Ɗan Fodiyo ce. Zan rufe da cewa wannan da'awa, su malam sun gaya mana me aikin. Duk wanda ya zo wannan gwagwarmaya a wannan taro da aka yi na IVC a Maiduguri, Wanda Sisters Forum da Academic Forum suka shirya, malam ya ce mecece gwagwarmaya? Ya kalli mun shi, to amsa shine yunƙurin ganin addinin Allah ya tabbata a bayan ƙasa. Shine me? To wane ne ɗan gwagwarmaya? Amsa, wanda ya zo don a yi aiki tare da shi domin ganin addinin Allah ya tabbata a bayan ƙasa, shine ɗan me? Ɗan gwagwarmaya. To don Allah, wannan short and clear, kowa ya gane ko bai gane ba? To in ka zo ka fara, a mu masaban mu bai yadda mu yi faɗa da Buhari ba, ai masaban mu bai shi ba ruwansa da shugaba. Ka je kai masaban an masaba. In ka je kabari ka ji ko za a tambaye ka masaba. Mu aikinmu da malam ya gaishe mu shine kawar da barna da zalunci da tabbatar da adalci da addinin musulunci. Wannan aikin. Abu na biyu shine malam hafizahullah tarbiyya yake bayarwa. Duk wanda ya zo wannan aikin, to ya tabbatar tunda yana son Allah, yana son manzon Allah, yana son dokokin Allah su dawo ƙarƙashin koyarwar manzon Allah, to ya koyi da manzon Allah. Shi yasa ake magana muna sallah akan lokaci, muna azumin Ramadana, muna azumin nafila, muna sallolin nafilfili, muna sadaka, muna kyauta, muna sada zumunci, muna yin gaskiya, muna cika alkawari, muna riƙon amana, mu tsaya kyam, mu zama mutane na gari. Shi malam yake fata. Ko baka ga tabbatan addini ba, in kai ka bi Allah sai ka mutu ka tsira, to kai addinin Allah ya tabbata, kai ka kafa gwamnatin musulunci. In kuma Allah ya kaddara da kai za a bai wa azzalumai haushi, su buga, su murza, su taka, su ganka ƙiƙau kaman zakaran ƙeƙuwa, wannan ko ba yin ka ba ne, ba ƙoƙarin ka ba ne, yin Allah ne. Allah ne bai kaddara a yi shahadan ba. Yanzu irin Sayyid Qa'id, don Allah me dalilin da yasa ba a kashe shi ba? Yin Allah ne don ya baiwa makiya haushi da su. To mu ma haka ne, dukkan shikanmu Muhammadawa ne, Husainawa ne, Zakzakiyawa ne. Gwagwarmayan dawo da addini ne ya tara. A wannan aikin, in aka buge ka aka ɗauki ranka, wanda ya buge ka shi ya asara. In aka barka, addinin Allah za a yi. Ko daga nan zuwa shekara 1000 kake cikin gwagwarmayan na Allah ɗauta rayuwanka, damuwarka shine sai an bi Allah. Haka a wannan aikin ake buƙatar ‘yan uwa mu canza, mu zama mutane nagari, mu zama muna da sima mai kyau a jikinmu, wanda zai zama isar da saƙo ba da harasanmu kawai ba. Ya zama to jikinmu yana magana, kamar da su malam suke cewa wa'azi babu aiki kamar algeta ne, in ana furawa kowa na jin daɗi, in an shiru daɗin ya ƙare. To kar mu zama haka, mu zama tamkar turare, in an fito da shi ko a shafa miki ko kar a shafa dai za a ji kamshin ko ba za a ji ba. To mumini ka zama haka. Amma wannan aiki da azzalumai suka ɗaukar wa kansu na sai sun ga bayan jagora, sai mu she muku kun zama ‘yan halal. Lalle ku fir'aunoni ne, saboda dukkan azzalumin baya abin da suka yi kenan. Amma za mu she muku albishirinku. Annabi Ibrahim ya yi kira zuwa ga Allah. Lamarudu ya nemi halakar da shi ko bai nema ba? Tambaya, ya yi nasara? Bai yi ba. Annabi Musa ya yi kira ga Allah ko bai kira ba? Fir'auna ya nemi halakar da shi ko bai nema ba? Ya yi nasara? Annabi Isa fa ya yi kira ga Allah ko bai yi ba? An nemi a halakar da shi, an yi nasara? To Muhammadu Rasulullahi da ya kira zuwa ga Allah, azzalumin zamanin sun nemi su halakar da shi ko ba su nema ba? Tambaya, sun yi nasara? To ganan na kusa, Shehu Usman Dan Fodiyo ta gamma da hullahu bi rahmati, ba annabi ba ne, ba imami ba ne, bawan Allah ne da ya kira zuwa ga Allah, ya tsaya kan gaskiya. An nemi a halakar da shi ko ba a nema ba? An yi nasara? To azzaluman yanzu, na rantse da Allah ba za ku yi nasara akan jagora. Kun yi kaɗan, wallahi kun yi kaɗan. Kun ce da ba ku gane shi ba ne, kun zo kun gane shi. Kun kai masa hari kuka ce saboda yawan jama'ansa ne, kuna tsoro. Shedan ya fitar muku tsoron, kun isa har gidansa, kun harbe shi har cikin idanu, kun kama shi a hannunku, ya kwana, ya wuni, ya yi sati, ya yi wata, ya yi shekaru, ba ku iya da shi ba. Yanzu kun sako shi, kuna laluben ƙarfe 2 za ku je. Ai tsinannu Wallahi tallahi, inda kun san Allah da ma ba ku gwada ba. Ai ba ta inda kuke tsammani Allah zai zo muku ba. Saboda Fir'auna ya gama haɗa ƙarfinsa zai karo da Annabi Musa, a ruwa aka danne shi. Wallah malam, ka ji sauƙi. A ruwa. Kun san ana cewa yaƙi da ruwan sanyi ko? To Fir'auna kenan. To duk wani Fir'auna, na rantse da Allah, Allah na yau malam yaƙi a ruwan sanyi. Har malam yake cewa wanda yake son ya mutu ya me ya taɓa mu, wallahi ba burga ba ne, da gaske ne. Allah ya tsine wa'annan azzalumai albarka. Ta janibin mu wanda zan rufe da shi shine wannan zance da aka faɗa kan Imam Hussein, cewa kar ka zama tawwabi, ka zama mai shahada gaban Imam Hussein. A'a malam, wai waɗansu har cewa suke, to ai dama a'imma ma duka a gidan yari suka mutu, Imam Kazim ma a gidan yari ya mutu, to dai shi malam ya yi kira, alhamdulillahi, Allah ya saka masa da alkhairi. Abinda ake jin tsoro dai shine wannan garwashi, kar mu bari ya mutu a hannunmu, mu shiga da isar da wannan sako. Ai malam yanzu ko ya fito ma daga gidan yari, ai ya riga ya jijji raunuka kuma ya tsufa, me zai yi? Ikon Allah, ikon Allah. Eh, wani ya zare, ƴaƴansa ma ba su gane ba. Suka ce baba, ya ce kai kuma baba, kai uwa. To ai kaga an samu matsala. To irin wannan shirme da ɗirkaniya ba inda zai kai mu. Kai bari in ga muku, wallahi tallahi wannan da'awar malam sai ta kai ga nasara. Allah ne ya kaddara, kuma su su gwada mana su gani. Amma mu gare mu, mu ji tausayin kanmu, kowa ya ji tausayin kansa shi, cewa wannan aikin in bai yi ba, Allah zai kawo masu yi. Yanzu in ka ɗauko tarihin wannan da'awa shekara 40 zuwa yanzu, ba wani ɓangare na masu dukiya ko masu boko ko masu ilimin addini ko masu wa'azi ko masu tsaro ko ƴan mene ko ƴan birni ko ƴan ƙauye wanda ba su zame suka bar harkan ba, kuma harkan gaba ta yi ko baya ta yi? Gaba ta yi. Don saboda haka kai ne abin tausayi, kai ya kamata ka tsarkake malam da harshenka da zuciyarka, ka gan shi a matsayin wanda Allah ya nufa da wannan da'awa yake wannan kira. Ka yi aikin da ya dace da kai, ka tsaya kyam a kan tafarki, ka koma ga Allah kana cikin yardan Allah, ka yi nasara. Amma in ka ƙi ko ka nuke ko ka kwanta ko ka yi saddu, wallahi tallahi sai Allah ya kawo irin ka dubu, kuma sai an yi nasara. Saboda yanzu zamanin fata ne, zamanin fata ne su malam suka she, zamanin fata ne kuma za a kai ga nasara. Don haka insha Allah azim abin da za mu she, ƴaƴan malam na halal, azzalumai su sani, ba wai sai in sun kai ga malam ne sun taɓa malam sai mu ce billahi lazi in ka mare shi za ga abin da zan maka, sai na mare shi. A'a, ai malam na rantse da Allah, wa'annan azzaluman to su sani cewa zaman lafiyansu, ban ji ba, zaman lafiyar jagora. Amma ko sun ki ko sun so, addinin Allah zai dawo. Kuma wannan da'awa ta duniya shi muƙawama ce ta duniya ƙarƙashin Sayyid Ƙa'id, ana fafata da zalunci ne a duniya gaba ɗaya. Shi yasa Kudus ya shafe mu, muna magana a kan shi. Abin da ke faruwa a ko'ina a duniya ya shafe mu, saboda duniyar ta haɗe, muna jin juna. Daga wannan yunƙuri na duniya, rundunar Sahibul Asr wa Zaman ake haɗawa, kuma za a kai ga nasara. Daga Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, ya ba mu nasara, ya mana muwafaka da alkhairi. Wanda suka shirya wannan taron su yi haƙuri, saboda ga matsaltsalun da na shiga bayan na ambashi na baya, kuma a dandalin ma ga abin da ya shigo ya mutsa abin da ya kamata in yi tunani in faɗa farko da ƙarshe, sai zamanto cewa wannan ɗauke wuta ɗan a kawo mini cikas. Allah Maɗaukakin Sarki ya mana muwafaka da alkhairi, ya tabbatar da mu akan shari'a. Muna masu jaddada da cewa labbaika ya El-Zakzaky.
Insha Allah, masha Allah, Allah ya saka wa su Malam Abbare da alkhairi. Duk da kasancewa gashi ba a sanar da su akan lokaci ba, amma sun yi ƙoƙari sun ba wa maudu'in hakkinsa, sai kuma ya rage gare mu wato masu sauraro. Kamar yadda aka sani, taro yana ta ɗaukan a shakali yadda aka fara shi. Dama an ce za a gabatar da maudu'o'i masu muhimmanci sosai, domin ga yadda yanzu aka fara, insha Allah.